Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musan sirrin Alkur'ani, wanda yau za mu yi magana akan abu guda biyu, shine atau da kuma atau. Idan mutum yana bibiyan Alkur'ani zai ga an rubuta atau hakaza da ziyada wannan na alif, zai ga an rubuta atau ita kuma babu ziyadan alif. Wa kalimatu atau zukirat fil Qur'ani arba'a marrat. Wannan kalma ta atau ta zo a cikin Qur'ani sau huɗu ne, amma guda uku sun zo da wannan siyaƙin, shine zaka ga an sa atau an yi ƙarin wannan, amma wuri guda ɗaya sai aka kawo babu wannan wawun, wadda babu wannan ziyada na wannan hamza da aka ko alif da aka rubuta ana. Me yasa? Idan mutum ya ga wannan atau ya dullu ala ziyada, wa ziyada imma takunu musafahatan wa imma takunu bu'dan. Ko dai an ƙara wannan ziyadan ne saboda annabinsu ya musu magana, wa atau an amri rabbihim wa qalu ya Salih. An samu jayayyen magana kwanaki, shekaru, ya yi wa'azi, sai aka kawo wannan girman kansu da ƙarin wannan saboda tsawon jan da ake yi gashi a fili. Amma wannan shi kaɗai ne wanda ba shi da ƙarin alhamza a cikin suratu alif a cikin Suratul Furqan. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, wa ataw utuwan kabira, sai aka goge wannan hamza. Me yasa? Shi kuma saboda babu nisan magana, babu tsawo. Wa laqad istakbaru, sun yi girman kai. Girman kai ana ɓoye shi a zuciya ne. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, sun yi a cikin ransu. Wa atau, suka yi tsaurin kai, utuwan kabira, duka a ransu. To tunda nasu takaitacce ne a cikin rai, to munasabar sai a goge wannan alif, sai a bar shi ba alif. Sabanin su waɗannan da ke nasu akwai dogon magana, akwai dogon shekaru, akwai dogon bayanai. Wannan shi ne dalilin kari, shi ne dalilin hasfu a nan. Wa kullu hadha min asraril Qur'anil Karim, wallahu ta'ala a'lam.